Jiya ne muke magana da Okay, to.
Ya kamata ka gabatar da kanka.
Sunana Nasiru Mustapha.
Nasiru Mustafa.
Daga Unguwan Dosa. Sabon Kawo Zaki. Shekaran jiya ne muke magana da ɗan uwana nan tsaye yake gan bayani cewa wai an ce kifi da ake
A ba wai ba ne, cire wai din.
To wai an ce kifin da
Ka kuma sawa.
Da wai zancen da ya gaji tun ina ka gane shi ne. Wai an ce kifi wai da ake ce ya zama mushe ne ake ci. Mushe ake ci, kifin da ake ci yau mutanen da suke ci yanzu kifin mushe ake ci. Saboda ba yanka shi ake da bismillah ba. Sai nake ce mishi to ai kuma a suratul Maida Allah na cewa ya halatta mana cin abincin ahlul kitab. Sun ce to ahlul kitab su in su zo yanka abincin su suna yin bismillah ne? Suna yin bismillah ne in sun yanka abu za mu ci? Koko ni sai na ce mishi ai ni yadda fahimta ba na nufin wai sai ka zo yanka zaka bismillah ba.
Yawwa.
In ka zo ci ne zaka yi bismillah. Kowane abinci in dai wanda halal din ne, wanda mushe wanda ya faɗi ya mutu da kanshi, ko wanda aka buge shi, ko wanda ya faɗo ya mutu, banda wa ko kuma banda nama alade, to duk wanda ba wannan ba dai in za ka ci shi ka bismillah shikenan ka ya tsarkaka za ka ci shi. Wanda sai yake ce min a'a ai sai ka zo yanka, in ka zo yanka za ka yanka da bismillah ka ci, shine ya tsarkaka. Sai ce to magana su maganan Yahuda ne aka ce to kaga su ba za in sun zo yanka suna bismillah ne da aka ce za mu ci ko koya.
To, kun ji tambayar kuma kun fahimci inda ya sa gaba? Malam Nasiru Muktar ko?
Nasiru
Nasir Mustafa.
Mustafa.
Wato yadda abin yake kana ji ko? Ahalar kitabi ba inda Allah ya ce ya halatta maka ka ci yankansu. Ayar abin da ta ce a cikin Ma'ida Sura 5 aya 5. Al-yawma a yau sai ce uhilla lakum at-tayyibat. An halatta muku abubuwa masu daɗi. Wa ta'amul ladina utul kitaba, wa ta'amu da abinci ba yanka ba. Ta'am abinci. Abincin allazina waɗanda utul kitaba aka ba su littafi. To Allah ya ce hillul lakum halaliya ne gare ku. Wa ta'amukum hillul lahum, abincinku halaliya ne gare su. Ka kula da gudun da kyau. Akwai a cikin ahlul kitabu wanda yana cikin abincinsu su ci alade. Akwai masu cin alade, akwai masu shan giya, akwai masu cin mushi. Za mu ci? No. Abinci aka ci. Ahlul kitabu sun dafa shinkafa da salak ko shinkafa da wake da mai da yaji. Abinci ne. To kada saboda tsananin kyamar su ka ce ba za ka ci ba. Abincin da suke ci za ka iya ci. Ta'am, ta'am abincinsu. Amma kai a musulmi, a yadda kake rayuwa kake cin abinci kake shan abin sha, akwai wasu abinciccika da wasu abubuwan sha. Wannan ba aya ta 5 na gaya maka ba, in ka tsallake kai riba ka tsallake ta bayanta ta 4 ka koma ta 3, sai ce kai musulmin hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin mushi. Yayin da aka haramta maka cin mushi, da an ce ka je ka ci mushen Ahlul kitabi, to shine zaka ce kana da point, kana da dalili. Amma kai generally musulmi an ce maka hurrimat alaikumul maitatu, in dai abu mushe ne, to ba kirista ya abinci da shi ko bai yahude ya abinci da shi ba, ko musulmi ne dan uwanka ya abinci da mushen ba za ka ci ba, because haramun ne mushe a gurinka. Daka ba zancen ma Ahlul kitabi, a ko matarka ce ta yi ba za ka ci ba, tunda ne generally an haramta maka ka ci mushe. Ka gane ɗaya? Hurimat alaikumul maitatu, sai ce wadamu ya haramta maka shan jini. Dan haka a cikin abincin Ahlul kitabi in akwai jini ba za ka sha ba, dalili Allah ya haramta maka shan jini. Wa lahmul khinziri, da kuma naman alade, kai musulmi Allah ya haramta maka. Dan haka in Ahlul kitabi suna cin alade, In suka maka su abincinsu ne, kai ba za ka ci ba, ba an haramta maka. Ba kuma su ba, ko a gidanka aka yi abinci da naman alade ba za ka ci ba. Dalili, Allah ya haramta maka shi karara. A cikin sura ta 2 Bakara aya 172 ya haramta maka, ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wal lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillahi. A wannan sura 5 aya 3 ya ce hurimat alaikumul maitatu waddamu wal lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nasihatu wa ma akala sabu'u illa ma zakkaytum. A cikin sura ta 6 suratul an'am aya 145 ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan, ɗaya kenan, aw daman masfuhan biyu kenan, aw lahama khinzirin fa innahu rijsun uku kenan, aw fiskan uhilla li ghairi llahi. Sannan a cikin sura ta 16 suratul Nahl aya 113 zuwa 114 ya ce inna ma harrama alaikumul maitata wa dama wal hamal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairi llahi. Kenan guraren nan duka Allah ya haramta maka cin mushe, ya haramta maka shan jini, ya haramta maka cin naman alade, ya haramta maka cin duk abin da aka yi shi ba bisa dokar Allah ba. Kai a matsayinka na musulmi kenan. To amma a nan kuma sura 5 aya 5 ya ce a yau an halatta muku abubuwa masu daɗi, sannan ma wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, abincin waɗanda aka ba littafi halaliya ne gare ku. To ina ma waɗanda aka ba littafin yanzu? Ina suke? Duk duniya tana da ahlul kitab guda ɗaya. A duniya yanzu akwai nasara ɗaya, kirista ɗaya a duniya yanzu akwai mabiyin Annabi Isa akwai? Babu. In akwai ya kawo mana Bible littafin mu gani. In ya kasi ka Bible din da turanci ne ko da Faransanci ko da Hausa. Shi kuma Annabi Isa ba bature ba ne, ba balarabe ba ne, ba bahaushe ba ne, ba duk yaran da zaka samu Bible a rubuce yanzu Annabi Isa ba wannan yaran ba ne. Ina original copy na yaransa? In fact Bible kaf wannan in ka ɗauke shi gaba ɗaya ba a rubuta shi ba sai da Annabi Isa ya mutu. Zamaninsa a yadda kiristancin ya zo mana yanzu, a zamanin Annabi Isa babu wani Bible a rubuce. Sai da ya mutu, it was an account, kun gane ko, recorded by a reported body from those who were themselves eyewitnesses, according to the book of St. Luke, chapter 1, verse number 1. Bishara ta hannun manzo Luka, Sura 1:1. Ya ce, kamar yadda labarai ya zo mana daga waɗanda su a can farko su ne waɗanda suka gani mai idansu. Kamar dai haddasa Abu ya ala. Wane ya rawaito, wane ya rawaito har zuwa sai bayan Yesu ya bar duniya aka zauna aka rubuta. Wai tarihin rayuwar Yesu a doron ƙasa kafin ya mutu ya tashi daga matattu ya tafi sama gurin Allah, ya zauna a hannun daman gefen Allah. It means zamanin shi in ka ɗau Bible ɗin, zamanin shi babu wani Bible. Waɗannan bishara ta hannun ma'aika guda huɗu, Matthew, Mark, Luke da kuma John, su huɗun nan su ne bishara tarihin daga haihuwar Yesu zuwa gicciye shi da tashin shi daga matattu. Sai kuma wasiƙu guda 27 da manzo Bulus ya rubuta zuwa ga wata zuwa ga Korintiyawa ta ɗaya, Korintiyawa ta biyu, Galatiyawa ta ɗaya, Galatiyawa ta biyu, Timoti ta ɗaya, Timoti ta biyu, da yake rubutawa yake aikawa garuruwa.
Ba Paul ba ne?
Shi ne Bulus ai.
Shi ne ake shan.
Paul da Turanci, Bulus da Hausa, Saul ne sunansa ma na asali tuko. Saul daga baya koma Paul, Paul Bulus. Ka gane?
Na'am.
To kaga kenan ina suke to ahlul kitabu? Ina mabiyan Annabi Isa? Waɗannan ara suka yi suka yafa, shi da kansa ya ce ba a turo shi ba sai ga bani Isra'ila. Haka yake a rubuce a Bible, haka yake a rubuce a Qur'ani.
Inni rasulun ilaykum.
Inni rasulullahi ila wa qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum, ni dan aikin Allah ya zuwa gare ku.
Bani Isra'ila.
A cikin sura 3 aya 45, wato suratu Al-Imran, Idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masihu Isa ibn Maryama wajihan fi dunya wal akhirati wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala wa min as-salihin. Sannan me?
Rasulan ila
Wa rasulan ila bani Isra'ila. Wa rasulan dan aike ne kadai ila zuwa bani Isra'ila. Lokacin da yake warkar da matattu, yake ruqiya, yake bishara, yake maganin sa, yake ta warkar da mutane bani Isra'ila. Wata mata yar Samaria, a Samaritan woman, ta zo.
Na karanta gurin.
Ka karanta gurin ko? Ta ce, "Master, ita ma ga ɗanta bai da lafiya, shi ma a bashi."
I was only sent for the black sheep of
Ya ce no. Disciples ɗin shi, almajiransa suka ce wannan ma a taimaka mata. Ita matar ta Samariyawa ce, ba Isra'iliya ba ce. Sai ya ce da sahabbansa, "No, it is not good, bai dace ba, to take the bread of the children, ka ɗauki gurasa ta ‘ya'ya, and throw it to the dogs, ka jefa wa karnuka." It means wannan abin da ya zo da shi, mu'ujizarsa ta bani Isra'ila ce, su ne ‘ya'ya. Bai dace ya ɗauka ya jefa wa karnuka wannan abin ba, Samariyawa, duk wanda ba Isra'ili ba. Yace, "And I was sent only," an aike ni kaɗai, "to the lost sheep of Israel," zuwa ga batattun tumakin bani Isra'ila. Iya gurinsu aka aike shi.
Kawai.
Da haka me kai Bahaushe Kiristanci?
Babu. Sanu.
Me kai Bafulatani? Me kai Me kai Balarabe Christianity?
Papa.
Shi Yesu a ciki ya ce, "And I was sent," an aiko ni, only, kaɗai, to the lost sheep of Israel, zuwa ga batattun tumakin bani Isra'ila. Yana aka aike ni. Wa rasulan ila
Bani Isra'ila.
Kaga kenan yanzu ina Kirista? Babu.
Ba ahlul kitab ne.
Ina suke? To babu.
Sai Kirista ke akwai yanzu.
Eh, Kirista ko?
Eh, ahlul kitab ne babu.
Kai, duk babu.
A lokacin da ake saukar da Qur'ani, ana ce ma annabi yana magana da Yana magana da ahlul kitab.
Mun gama da wannan?
Ai ba gama ba.
Mun gama da wannan?
A cin kifi ai ba gama ba.
Cikin magana ne.
Bayani yake Bayani yake.
To to faɗi faɗi, ci gaba.
Yana magana da ana magana, yana magana da Ahlul kitabi cewa kamar gurin aka ce kulli Ahlul kitabi ta'ala ila, ana masa magana.
Sura 3 aya 72.
Eh, so a lokacin nan su suna bin Taura din da Injila ne wannan din ake magana da su.
Yi mana. Yo, kana ina ma har Allah ya amma ya ce walau annahum aqamut tawrata wal injila, inda sun tsaida at-Taurat da linjilar.
Suna bin gaskiyan ne.
Ai ita at-Taurat da linjilar zamanin da Annabi Muhammad ya zo akwai ta, amma yanzu ina take? Babu, nowhere to be found, sai rubutun da Paul ne yanzu.
Wa kaifa yuhakkimunaka ko?
Wa indahum at-tauratu fiha hukumullah. Babu yanzu.
To a lokacin me suke bi da su da Eh.
Su a zamanin Annabi, ina son ka gane da zamanin Annabi da zamanin mu yanzu ba ɗaya ba ne.
Eh, shine cewa lokacin a zamanin su.
Zamanin Annabi akwai Attaura, akwai Linjila, kuma har Allah ya kira ya ji hankalin su su tsaya akan Attaura da Linjilan. Idan da sun tsaya akan Attaura da Linjilan, ba abin da zai hana su karɓa addinin Musulunci, saboda a Attaurar da Linjilan an musu bisharar zuwan Annabi Muhammad.
To su wannan da ake magana da su din ba su zauna akan Taura da Injilan ba. Su ne ahlul kitabu a lokacin.
Eh, ai su ma din akwai na ƙwarai, akwai waɗanda ba na ƙwarai ba.
Kuma eh, to su dukan su din a cikin su din su ai su ne ahlul kitabu da ko su ne aka ce a ci abincin su, kuma su ne aka ce a awar matan su.
Eh.
To kuma ai tunda ba su bin abin da Tauran ya ce, ai kaga in suka duk da kace dai ba yankan sa kace a ci ba, an ce a ci abinci ba.
A ba na faɗa ba. In yankan aka ce, faɗi mun.
Ai abinci aka ce kuma amma abinci kan bi anything, ai abinci.
To in suna cin alade ma zaka ce kenan?
Ba banda alade, ai shine ce banda alade.
Saboda me?
Banda saboda alade Allah ya haramta shi.
Mushe kuma ba?
Me mushe to shi?
Kai za ka gaya mu.
Abin da ya mutu haka nan.
Shi kifi mushe ne ko yanka shi ake?
Idan Allah ta ya yanka rago zan ci.
Za ka ji, za ka ji. Shi kifi na ce irin wannan sadin.
Ba yanka shi ake ba.
Faɗi sunansa na gaskiya.
Kifi.
Mushe ne ko yankake ne?
Ba yanka shi ake ba.
A'a kai.
Mushe ne ai da kace mushe ne ai da kace, amma mu malam to idan ahlul kitab ya yanka rago a lokacin za su ci?
Idan yanka shi da ni?
Ya yanka rago.
A ai shi yanka idan za a yi, in an ambaci Allah, ya ma faɗa, ya ce wa malakum Allah ta'kulu.
Na'am.
In an ambaci sunan Allah gurin yankan za a ci.
A gurin yanka Allah bai ce Ahlul kitabi ko musulmi ba, kowaye in dai ya faɗi sunan Allah gurin yanka zaka ci.
Eh, to ai suna magana kamar yanzu lokacin annabin Ahlul kitabi ya yanka, ya yi dafa abinci da naman rago ya kawo ma annabi, annabi zai ci?
Ya yanka, an yanka ragon da sunan Allah?
Annabi shi dai an kawo mishi naman rago ne, an kawo mishi abinci shinkafa.
Malam, kan mai da annabi Muhammadu kamar ni da kai da kai. Annabi Muhammadu ya wuce nan. A kawo masa abinci blindly ya rufe idan sai ci kawai, bai san daga inda yake ba. Ya fi ƙarfin nan wallahi. Shi fa kawo da saƙon duk duniya gaba ɗaya ta waye.
Ai shi ne abin da ce.
Excuse me, abin da nake ga maka ba annabi Muhammadu ba, ni yanzu ni makotan nan suka kawo min abinci, na san kiristoci ne. Da naman rago sai na tambaya wa yanka, ya aka samu nama, balle shugaban mu gaba ɗaya. Ya wuce nan, shi kar ma ka kwatanta wai wata baka tafiya kawai ta kawo masa abinci ya zauna ya na ci. Ya wuce shi gidansa ma ake zuwa a ci abincin. Ka sani.
Kwarai da gaske. Mun taba zuwa gidan.
Ya wuce nan
Mun taba zuwa gidan lauya, ai ba mu muka ji.
Misali wanda ba da ba na ce wai.
To a irin misalin ya kamata mu riƙa yin wanda kai tsaye kawai hankali zai iya gane eh wannan misalin
Ai to abin da na faɗa wannan saboda haka ba ina ce maka ni ka kan ni ba lokacin da ke shi sana sai sana ba da misali.
To annabi ya wuce nan. A ce shi ne shi yake koyar da duniya gaba ɗayanta, kuma har a ce ya gafala, ai kaga an wuce nan.
To kamar ni a ce ni ina gurin lokacin.
Eh.
Sai ahli akwai ahli kitabun wanda baya bin abin da Allah ya ce. Sai ya yanka mana, ya yanka rago da nama. Ya yanka rago da abin, ya dafa abinci, ya yanka rago ya kawo mana.
Idan ya kawo A'a, idan ya kawo mutukar wannan abin da aka yanka ba da sunan Allah ba ne ba za ka ci ba, saboda waccan ayar ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, kada ku ci abin da ba a ambace shi da sunan Allah ba.
halatta in ci?
Ya hana maka haka.
Kada ku ci Kada ku ci abin da ba
Wala ta'kulu, kada ku ci mimma duk abin da lam yuzkar smullahi ba ambaci sunan Allah alaihi a kansa ba.
That means abinci ko kuma ko nama ko sweet kuma me dai.
A zancen yanka ne kadai a gurin. Kakai ta wuli. Ba wai in an dafa abinci ba zancen sunan Allah. Dabba ce in za a yanka ya ce ambaci sunan Allah. Fakulu mimma amsakna ya kuli mana. Fakulu mimma amsakna alaikum wa dhkuru smallahi alaihi. Kan yanka ne kadai ake ambata sunan Allah. Ba wai za a dafa abinci a ambaci sunan Allah ba. Ba haka ba ne. Ko za a yi sweet a ambaci sunan Allah. Ko za a yi cake a ambaci sunan Allah. Babu, ba shi ba ne.
Aka ce fa Fakulu ne maka ce ma.
Ko an za a farauta.
Fakulu mimma zukira ismullahi alaihi. Ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah alaihi a kansa. In ba gane akan menene ba, ya rawo ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, abin da karnukan ku suka kama muku ku ci, amma wa zukuru smallahi alaihi. Ya faɗa akan walbuduna ja'alna halakum min sha'airillahi lakum fiha kai, sai ce fazkuru smallahi alaiha sawa. Dan can yanka dabba ne ce ka ambaci sunan Allah. Ka gane? Baka gane ne ba kenan, ka diji. Ni ba jin kawai ne. Ka gane abu ba wai yadda nace ka yadda ba fa. Ka gane abin da ni nake nufi?
Ina gana
To shikenan kawai. Wuce gurin. Kawo abin da Eh.
Malam ba wuce ba. Shi abin da yake kuki tunda dai Allah ya ba da umarni a ci abinci a halal kitabi.
Eh.
Ka gane? Shi shine jaye shi. To sai Ahlul kitabi din sai ya kawo ma abinci ya ce naman alade ne. Ka ci.
A'a, ba nama alade.
A misali sai ya kawo ma abincin ya dafa shi sai ya ce malam bismillah ga naman alade.
Ya zaka ci nama alade? Ai ka san Allah ya haramta nama alade.
To ai shi ma ya hana kuma ka ci mushe.
Ce ne na kifin dan ya gane.
Ai ya hana ka ci mushe. Ya hana ka ci abin da baka aika sunan Allah ba.
Idan yanka rago ya kawo mushe ne shi? Yanka rago ya baka.
In dai ba abinci sunan Allah ba. Mushe dai bala. In dai ba yanka sunan Allah ba mushe ne. Ko kifi din ko rago.
Ya ce fa kulu mimma zukira smullahi alaihi. Kuma ce wala takulu mimma lam yuzkar smullahi.
Ka gani?
Shi malam abin da muke wannan da shigo shi yana ganin cewa wai abinci idan zaka ci ne zaka bismillah, amma na kawo kawai
babu ma aya.
To ya kawo ayar mana. Inda aya ba sai ai ba a jayayya, inda da aya mu bi muke. Ina ne Allah ya ce abinci ne in zaka ci ka ci abinci sunan Allah?
Shi yana ganin kifi in an dafa kawai kai in zaka ci kai bismillah ka.
Ai ta kai yana gani.
Malam na biyu manufar shi ta biyu yana ganin cewa shi abu in ya mutu ne kawai haka nan ya zo mushe, amma in dai mutum ne ya kai shi
Ya yanka shi ko ya kashe shi
Ko da ba sunan Allah.
Ko ba bismillah bai zo mushe.
Ya bai zama mushe ba.
Ko da ba sunan Allah.
Mutum ne, mutum ne.
To yake kawo aya.
Ko kuma kamar da aka ce idan ka tura kare ya kawo maka, ka zai kawo maka shi ya mutu bayan ya mutu.
Wani ba?
Zai kama Zai kama zai
Ku ƙyale shi da Allah, ku ƙyale. Ya.
Malaka
zai kawo maka shi, zai kawo maka shi ya mutu.
Ayi haƙuri tukuna.
Eh? Na?
Zai kawo maka, karen zai kawo maka shi abin ya mutu.
Amma in ka haɗa kayan ka, za ka yi bismillah ka ci kayan ka.
To kawo ayar da ta ce haka.
Da zuma ka kawo ta ma da shi da ma na san ka.
Wace? Fa ita ko da Hausa?
Gare da Hausa sai ya kawo.
Inda ka ce fakulu min ma ne gashi na kawo.
An saka alaikum. To bari in karanta maka ita gaba ɗayanta ka fassara.
Na'am.
Aya ta 4 ce a sura 5. Ɗau Qur'ani ka buɗa. Ko in karanta ma ita haka?
A karanta ne.
Da Qur'ani a ninka?
Ina da shi, ina da shi.
To sura 5 aya ta 4. Yace yas'alunaka.
Aya.
Aya 4, sura 5 verse 4. Yas'alunaka.
Na'am.
Fasara.
Suna tambayar ka.
Dan daga murya. Yas'alunaka.
Suna tambayar ka.
Ma za uhilla lahum.
Me aka halatta musu?
Na'am.
Me aka halatta musu?
Qul
Ce.
Uhilla lakum at-tayyibatu.
An halatta muku abu mai kyau.
Wa ma 'allamtum.
Da abin da kuka sani.
Na'am.
Da abin da kuka sani.
Allamtum.
Aka sanar Aka sanar da ku.
Ba alimtum ba. Aka Ba ulimtum ba kuma.
Aka sanar da ku.
Wa ma allamtum.
Ban gane ba.
Abinda ku kuka sanar. Wa ma allamtum min aljawarihi.
Daga masu rauni.
A'a. Ai ya ce fassarar ka ba iri ɗaya ce za su ba.
A tun da kaga ya tsaye bai sani ba.
Ban sani ba ne ai ma in na sani zan faɗa.
Ba sani ba ne?
Bai sani ba.
To minal jawarihi. To ai yanzu akwai matsala kenan. Dan me wa na fassara maka fassara za ta rushe gaba ɗaya tunaninka wanda kake kai.
Ba matsala, zan je karatu ai. Ba matsala.
To baka shawara? Da kamata ya ce kai karatun zaka zo.
Ai malam, ai tambaya nake ba. dama na zo musu ba ne dama.
A'a, ba tambaya kake ba. A'a, ai yanzu ka kafa da'awa fa. Har gashi ka ba da hukunci cewa in ka je kawo abu mushe kai bismillah ka ci.
Ai sanin shi kuma a gani na. Ban ce maka dama wai.
To kuma mu nan ba mu amfani da ganin wani sai da aya. Da ka san ganin ka zaka ga Da baka ma zauna ba.
Eh, dama abin da karanta din. Abin da karanta din ne dama nake gaya maka.
Amma ba a nan ka karanta ba. Ba dai a wannan ba ma a Qur'anin Allah kwata kwata karanta wannan ba. Dan da a nan ka karanta da ka gurin. Ita wannan ayar da nace ka kawo aya kace ita ce wannan, to rushe ka tai. Yace wa ma allamtum, da abin da ku musulmai kuka koyar kuka sanar, minal jawarihi, daga dabbobin da aka yi wa rauni. Tun a nan ya rushe tunaninka cewa dabbobin da karnukan suka kamo ba kashe suka yi ba, rauni suka yi musu. Minal jawarihi, dabbobin da aka yi wa rauni. In ba gane jawarihi ba sai ka koma ita surar ta 5 ɗin da muke ciki, Ma'ida. In ka je aya ta 44 da 45, ya ce specifically ta 45 da ya ce wa katabna alaihim fiha, mun rubuta musu a cikin attaura, annan nafsa bin nafsi, rai da rai za a rama shi, wanda ya kashe a kashe shi, wal aina bil aini, ido da ido ake rama shi, wal anfa bil anfi, hanci da hanci, wasinna wal uzna bil uzni, kunne da kunne, wasinna bisinni, haƙori da haƙori. Sai ce wal juruha, me kenan wal juruha? Rauni, isas, sai a auna. To juruha shine nan ya ce wa ma allamtu minal jawarihi, jam'in juruh. Wa ma allamtum, da abin da kuka koyar, minal jawarihi, na dabbobin da aka wa rauni. To mukallibina, kuna masu sakin karnukan ku, ko da kai zaka fassara mukallibina.
Ban sani ba malam.
To kalbu kare kenan, wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasili, famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alaihi aw tatruku. Am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina idza Awal fityatu ila al kahfi faqalu, kuma suna da kare ko? To ka kula, mukallibina, kuna masu sakin karnukan ku, tu'allimuna hunna, kuna koya musu, kuna sanar da su karnukan, mimma, daga abin da allamakumullahu, Allah ya sanar da ku. Me ya sanar da ku a aya ta sama? Hurrimat alaikumul maitatu, mushe haramun ne. Kai wa karanka training da tarbiyya, ka koya masa mushe kai baka cin sa, musulmi ne kai. Lalle sai dai ka maka da ransa ya gatsa ya ji ma ciwo ya kawo. Mukallibina tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. Sai ya ce fakulu, ku ci, mimma, daga abin da amsakna alaikum, Suka kamo muku, ba a ce sun kashe shi ba. In suka kamo kuma, wa zikru smallahi alaihi.
Gaskiya ne.
Da haka da ka ce kare ya kashe abu, wai a wanke a bismillah, ka rushe waɗancan ayoyin gaba ɗaya da suka hana
Za a wanke a ciki.
Ba ka wanke ba, in ja kai. Inna ma harrama alaikum almaytata, hurrimat alaikum almaytatu, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan, inna ma harrama alaikum almaytata fakulu mimma dhukira ismullahi alayhi wa la takulu mimma lam. Duk ka rushe su in dai kace kare in ya kaso a ci, ko ka jefa taru wai kai bismillah an ka kamo shi a mace ka ci, no, ko kai harbu harbiya ko tsuntsu da dutse in ta faɗo a mace ka ci, wannan duk ka rushe duk ayoyin da suka ce Allah ya hana cin mushi. Idan baka gane ba, bari mu karasa waccan aya, za ta ƙara wayar da kanka. Ita aya ta saman wannan din da yake hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin mushe matacce, abin da ya mutu da kanshi ko, waddamu da jini, wal hamul khinziri, naman alade, wa ma uhilla, da abin da aka baza shi, li ghairi llahi, ga wani Allah, bihi, da shi. Sai ya ci gaba da fassara, kada ka ce a to ai sai inda kansa ya mutu, amma an kashe shi aka yi ba komai. Sai ya ce wal munkalikatu, wace shaƙe ta ma aka yi ba za a ci ba, wal mawquzatu, wace make ta ma aka yi ba za a ci ba, wal mutaraddiyatu, wace ta gangaro ita ma ba za a ci ba, wan nadihatu, wace soke ta aka yi ita ma ba za a ci ba, wa ma akala sabu, da wacce dabba mai fiƙa ta ci kamar karan ya je iyagi cikin barewa ta mutu ba za a ci ba, illa ma zakkaitum, sai kun tsarkake su, sai an yanka su, wa ma zubiha ala nusubi, da abin da aka yanka wa gunki duk ba za ku ci ba, wa an tastaqsimu bil azlam, ya ce duka wannan zalikum fisqun, fasikanci. Dan haka in dai dabba ce, wato sai an yanka. Bari ka ji shi ambaton sunan Allah fa, in ka yanka ka faɗi sunan Allah ka yanka din, ba komai ba ne ba, naman ba yawa zai ƙara ba, ba daɗi zai ba.
Doka ce.
Doka ce aka ce ka bi, ka bi. Magana kenan. Sai ka iya ambata sunan Allah ka yanka, amma ta bata iya girki ba, ba daɗi. A samu mushe wanda ba ambaci sunan Allah ba ko a gunduma a shar a yanka, an mace take gyarawa ya daɗi. Amma saboda mu musulmi ne, sai abin da Allah ya ce za mu yi, to sai an ambaci sunan Allah an yanka dabba sannan za mu ci. In dai mutuwa sai ko maki ta akai, wato ba bismillah ba ci.
Gaskiya ne.
Eh, wannan iya abin da muka gane kenan.
Masu shi.
An muka karasa ayarka. Eh, to.
Ni abin da nake so, Nasiru, kamar wajen zaka kwarato abu kai bismillah, in ka halba baka samu ba, bismillah ta ina? Ka bi dutse. Eh, ka gare ko abin kama kihin ka je ka saka yi bismillah sai ka kama komi.
Ka kamo iska.
To bismillah ta ina?
Ni ma tambayar ka zan yi wai. Kace wai idan dai mutum ne ya kashe ta, ya kashe dabba, za a ci.
yana da sauran
Yanzu yaro a gida ya kama kaza ya murɗa wuyanta ta mutu ba tare da yanka ba, za ka ci?
Ban ji ba kai malam.
A tambayar ne.
In dai bai shakure ba, bai shakure ba ko bai Makarewa kace.
Makare ta yi ta mutu.
Akwai wata.
A tafi wani kawai ko Da ya ce zai je nazari kawai.
To, mu je wata.
Amma yana rikodin ko?
A ba rikodin nake ba.
Ana rikodin.
Ci gaba malam Nasir.
Yawa malam, sai kuma ina inda nake karanta, ina karanta Ina karanta a articles da yawa a internet.
Irin naku ne ko?
So akwai wani na karanta yake maganan sallah, lokutan sallah. Yake cewa lokutan sallah guda uku ne inda aka yi maganar su cikin Qur'ani. Yake cewa, ya ce da sallar asuba sai sallar
Wannan ba ita ma kwata kwata Qur'ani.
Sallar ne?
Sallar asuba din gaba ɗaya mu ba mu santa ma Qur'ani.
Eh, sallar farko ne, kuma sallar sai ake da safen.
Akwai salatu fijir ne, sallar alfijir.
Ita ce nake nufi ai.
Yawa.
Ba ai ba ina nufin dama na ce asuba, ina da kawai ne an saba kiran ta haka ne, kira maka ita haka.
A shi in sallar asuba ya ce ka ce babu ita.
Ba ka ya ce wata sallar alfijir.
To.
Da sallar alfijir din, da sallar azhar, da sallar da ake in gari yayi duhu.
Sallar magharib.
Magariba?
Faɗin rana.
Ita ce na.
Ita ake yi.
Kenan isha'i babu ita.
Sai ke kawo inda aka yi maganar ɗarfayin nahar.
Ya tafi.
Na'am.
Dan mu taimaki kanmu.
Na'am.
Ka san tattauna irin wannan. Sai mutum ya ce wane ya ce, wane ya ce, nan ko shine yake cewa. A atiku in ka yarda da shi kar kai zancen sa, kawai ka ce sallah lokuta uku ne, ka zuba min dalilanka in gane kai kake faɗa.
Na yarda da
Dan ka ce wani, to wa zan tambaya ni yanzu? Zai wani ma tambaya mai wuya ka ce to ni dai haka da karanta. Amma yanzu in ra'ayinka ne ka kara ra'ayin, dan ina da tambayoyi akai. Zan rushe ra'ayin gaba ɗaya, ka shirya kare shi. Ra'ayinka ne wannan? To da ni ka karanta intanet kawai ra'ayinka ne.
Ra'ayin ka ji ra'ayina.
A ka gane ni ba.
Eh, bari ga
Dan kana fakewa wane wane, to wa zan tambaya yanzu?
Eh, to barka ji ra'ayina malam.
Yawa.
Ni ra'ayina na karanta articles da yawa gaskiya akan sallah. Na ji maganganu da akan sallah. Ba wanda ya gamsar da ni. Maganar sallah ba wanda ya gamsar da ni gaskiya.
Har shi wannan da kake faɗa?
Har shi ne nake faɗa. Na ga shine wanda shine shi maganar da shine da wanda na fi yadda da shi akan sallah guda guda.
To wani ayoyi ya kawo maka?
Wanda ake yi na da
Wani ayoyi ya kawo maka?
Na'am.
A cikin sallar kenan Ya zara guda biyu.
Eh, shine ga na'am.
Babu isha'i ba la'asar.
Ba la'asar.
Good.
Yawa.
Akwai ayoyi da ya kawo?
Ya kama ya magana ya ce a yi maganan zarfayin nahar. Sallar ake a ita ce a kimin salata ni man
Wa aqimi salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibna as-sayyi'ati zalika dhikra lizakirina.
Yawwa.
Suratu Hud, sura 11 aya ta 114.
Wannan aya ya ce wannan ɗarfayin nahar da zulfan min al-layl ya ce suna fassara juna ne, ma'ana wai abu ɗaya suke nufi.
To.
Yace ɗarfayin nahar a ga gefen rana, gefen yini, kamar da sallar alfijir da ta faɗuwar rana. Kaga faɗuwar rana da na wannan sunan shi alfijir, gefen shine gefen yini. Yace kuma zulfan min al-layl kusanci da dare ko? Sorry, zulfan min al-layl. Yace to wannan zulfan min al-layl shi ma yana nufin gefen da kusa da dare, kusanci da dare. Yace to ai kaga asuban na sorry, alfijir, sallar alfijir ana kusa da dare, gefe na kusa da dare. Kuma ya sunan shi magariban ma gefe na kusa da dare. Shine wannan shine farkon daren, wannan shine ƙarshen daren, wannan shine farkon daren.
Wato magariba kusa da dare take.
Na'am.
Gaskiya ne. Asuba kusa da dare take.
kusa Yani.
Gaskiya ne. Magariba ta yi kusa da dare a farkonsa.
Na'am.
Asuba ta yi kusa da dare a ƙarshen sa.
Ƙarshen sa.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, abin da nake magana kenan.
Amma fasara ba haka take ba.
Na'am.
Da ya ce ɗara wa aqimi salata ɗarafai me kenan?
Guda biyu.
Guda biyu ko? Ɗarafai nahar, gefa biyu na yini. Bari maka irin la tuqaddimu baina yadayillahi, kar ku gabatar baina a gaban yada, yadu hannu, yadai me kenan?
Guda biyu.
Yadayillah, haka ne ko?
Na'am.
Tabbat yada abi lahab ya sahibai sijini, su biyu ne.
Na'am.
Haka ne? To ga ɗarafai annahari, gefa biyu nauni. To da shi ma daren tunda kusanci da shi ne, ba za a ce wa zulafan minan laili ba, tunda gefen guda biyu ne su ma, sai a ce wa zulafai, sai zama gefe biyu. Amma ce zulafan, ya ce gefe, wa zulafan kusanci da dare, ai ba kusa da dare ba ne, ai kusa ce guda biyu da dare. In ba haka ba waccan ko da ya ce ɗarafai, shi ma sai a ce mata gefen wuni kawai, tunda asuba gefen wuni ce na farko, magariba gefen wuni ce na ƙarshe, a kira su da gefe ɗaya mana, sai aka raba. To nan ma kusancin ko dole a raba, a ce kusanci guda biyu ya faɗa a ka'idar larabci ɗaya kenan. Abu na biyu, a cikin halatte alalin sani, cikin sura ta 76 Allah ya ce wa minan laili, me kenan?
Daga cikin dare.
Fasjud lahu.
Akwai sujada.
Wace sallah ce wannan?
Sallar dare ne.
Wa minan laili fasjud lahu wa sabbihu laylan dawila. Lalle ana ma Allah sallah da daddare. A sura number 24, suratul Nuri, daidai kan aya ta 58 ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ku masu imani, liyasta'azinkumul ladzina malakat aymanukum wal ladzina lam yablughul hulma minkum thalatha marratin. Na ɗaya ce Min qabli salatil fajr wa hina tad'una thiyabakum min az-zahirati, sai ce wa min ba'di salatil isha. Ya fasara nan ko ya kake fasara nan?
Eh, to shi ma aka ce ya ce wannan guda uku ma sun ƙara fassa, sun ƙara bayyana cewa sallolin guda uku ne ma.
To ai nan ba salloli uku aka faɗa ba.
Ya cewa ya aka je cewa yi wannan
Min qabli salatil fajr.
Yawa, ka ga nan ai maganar sallar alfijir. Ya ce to lokacin da
Wa hina tad'una thiyabakum min az-zahira.
Yawa, to ka ga sai ce wai lokacin da rana ta raba tsakiya kenan.
Nan ba ma zancen sallah ake ba.
Na sani, na gane, na san gurin ai malam.
To ba zan
Sannan suke wani lokacin mutane suke dawowa daga gida, suke dawowa gida da yamma, da sorry, da lokacin rana ta raba tsakiya. Kaga lokacin ne sallan azhar take.
To ai shi ya ce babu ita.
In a'a, in aka ce zahira ba ma zan sallar azhar ba.
A gaba shi babu.
Ko da 11 na safe, lokacin da rana ta tashi, rana take zafi, Balarabe yakan tuba kayansa ya je ya huta a gida. Ko da lokacin sallar azhar bai ba, ko da rana bata ba tsakiya ba. Zahira. Shi sa a wannan gurin na farko ya ce salatul fajiri, amma a tsakiyar bai ce sallah ba, sai ya ce kawai tad'una thiyabakum min az-zahira. Ta ƙarshen kuma ya ce min ba'di salatul isha. Ita ce ma nake son ka gane me ma'anar wa min ba'di salatul isha.
baya Sallan isha.
Me kenan da Hausa?
Ai mana aka na san ta sun
Shi ne fasara salatul isha.
Gaskiya malam na manta wallahi.
To ka koma ka duba mai fasara salatul isha. In aka ce al-isha, dinner, sofa. Balarabe yana da alfutur, breakfast, futur a cin abin karin kumallo, alghada, lunch, abincin rana, alghada, sannan al'isha, sofa a turancin America, ko ka ce dinner da turancin Ingila, abincin dare. Sai Allah ya ce wa min ba'adi, bayan salatul isha, sallar cin abincin dare, sallar cin tuwo. Kace ni ma
Ai sallan cin, ai sallan da
Cin tuwon dare, ta sallar da ake yi in an ci tuwon dare.
To ai cin tuwon dare malam ka is can be subjective malam.
But it's not a subjective.
Saboda ni zan iya cin abinci lokacin da aka yi sallar magariba.
Kuma you can never, you can't say you have taken your dinner.
Mutane da kuma suna cewa
Nace you can't. Ni malamin turanci ne. You can't ka ci abincin rana ta faɗi ka ce I've taken my dinner. You ka karya, you have broken, you know, the grammatical rule. Kwata kwata ba haka tsarin turanci yake ba. Ka ci abinci ƙarfe 4 na yamma ka ce na yi karin kumallo.
Hudu.
It's never done.
A ta yi da an yi magariba.
Ai misali nake bayarwa, it's never done. Ko ka ci abinci da safe ka ce na ci dinner. You can't say that.
Dama mana, na
Dinner is a specific time. It has to do with the time. Lunch, it has to do with time. Ka gane ko?
No.
Amma suna shan tea, bature. At any time, do you mind coffee? Do you mind taking coffee? At any time. But lunch, dinner, and breakfast, bai yiwa yanzu ka ci abinci ka ce karin kumallo ka ci. Za a yi ma dariya. Don haka, kuma wannan sa kawai za ka iya. Wannan muna magana ne na ka'idar Balarabe. Shi Balarabe ya ce a sha abincin dare. Abincin da ake ci da daddare, wanda daga shi sai a tafi a kwanta.
Wani lokaci kenan?
Ba wani lokaci ba. Generally haka Balarabe
Wani lokaci na ce, wani lokaci kenan?
Lokacin cin abincin dare, night, da daddare. In dare yayi, it's not gefen wuni. Wato dole sai dare yayi ake cin, kamar yadda ka san sai gari ya waye ake karin kumallo. Baka cin abinci ƙarfe 3 na dare ka ce kai karin kumallo. Bari mana gama. Nan ina son in maka wato iya wayanka, iya dabararka a nan. Ba zan ɗaga maka ba dan na karanta Larabci, na karanta Turanci a high institution, na karanta al'ada ta Balarabe tun kafin a saukar da Qur'ani, jahiliya period, kuma har zuwa yau. Balarabe ni da kai mun yi kaɗan mu canja masa tradition ɗinsa. In ya ce isha, night, cin abinci da daddare kafin a je a kwanta bacci. Da haka ba magariba ake nufi ba, ba gefen wuni ba ne. Dole sai dare yayi, allai night, lokacin ake cin abinci. Ka kula da nan, a nan gurin, wato ba zan taɓa ɗaga ƙafa ba.
Na gane.
Eh, wannan haka yake dan biyan buƙata ko son zuciyar wani kawai ya canza. Yanzu haka ba Balarabe ba ne ma, ko Balarabe ne?
Eh, to gaskiya.
Can you imagine wanda ba Balarabe ya zo ya banka banka ya karya yadda aya take?
Saboda abin ya daidai da son zuciyar shi, ba gaskiya ba ne. Let me even add it to you.
Na'am.
Annabi Yusuf yana ɗan ƙaramin sa, ƴan uwansa sun nemi babansu ya ba su shi, sura 12, sura Yusuf. Yace a'a, inni la yahzunani an tazhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Suka lallaba dai har suka yi mai rantsuwa ya ba su shi.
Na'am.
Haka ne da suka tafi, normally duk mai kiwo ya san wanda time ake dawa daga kiwo, amma da suka je suka jefa Yusuf a rijiya, suka ɗauki rigarsa suka sa jinin ƙarya, wa ja'u abahum
Isha ayyabkun.
Maimakon su dawo da magariba lokacin dawowa daga kiwo, wa ja'u sai suka zo wa abahum babansu isha'an, da sallar isha da dare, ya bakun suna kuka, wai ai wato ai sun daɗe suna neman sa, ai sun ba sun me yasa suka bata lokaci, suka zo late isha'an da dare. Inda da magariba suka zo, it's normal, ana dawowa kiwo da magariba, amma isha'an sai da dare suka zo. Shi ya ce wa man ba'di salatin isha, wato ina ƙara tabbatar maka dole akwai sallah da dare tilas. Wa min al-layli fasjudu lahu wa zabbihu laylan tawila. Kai wannan sujada aka ce da dare, magariba kuma nan ma na ga maka tun dazu kamata ya ce gefa biyu, to kusanci biyu ya kamata a ce nan ma. Nan ma akwai lack of yare, gaskiyar magana. Kuma ana abin da nake so ka je ka ƙara zurfafawa, ka faɗaɗa tunani, ka karanta article ɗin nasa da kyau ka gani. Wannan shine ka yes.
Na kamar yana ɗan ciwo ma akan daren, baka je na mata kan
To bismillah mana daren.
Daren ne kaman kaya tambaya.
Yace kamar wani lokaci kenan?
Ne dare
Okay, na ce daren, amma to wani lokaci ne za a ce dare?
Yake fara shiga dare yana fara shiga lokacin da wannan gefen wuni na biyu, wato rana ta faɗi, in ka kula akwai ragowar haske haske, to yayin da wannan hasken ya baje gaba ɗaya, duhu yayi, shine dare. A cikin Bakara sura number 2 verse number 187, Allah ya ce uhilla lakum, an halatta muku lailatas siyami, da daddaren azumi an yadda arrafasu ila nisa'ikum, ku yi jima'i da matanku da daddare, not a cikin wuni, not a gefen wuni, da daddare. Hunna libasun lakum, su tufa ne gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma tufa ne gare su. Alimallahu, Allah ya sani, annakum ku kuntum, kun kasance, taktanuna anfusakum, kuna ha'intar kanku, fataba alaikum, ya karɓi tuban ku, afa ankum, ya muku afwa. Al'ana, dan haka yanzu bashiruhunna, ku rungumi matanku da yaushe? Da daddare. Wabtagu, ku ne wa kataballahu lakum, abin da Allah ya rubuta shi gare ku, wa kulu, ku ci abinci, wa sharabu, ku sha abin sha, ku jima'i, ku ci abinci, ku sha abin sha, hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyadu, sai farin sililin zare ya bayyana gare ku, min al-khaytil aswadi, daga bakin sililin zare. To shi wannan farin zaren ba irin na hula ko na tela ba, min al-fajri, na hasken alfijir. It means daga alfijir ya fito ka fita daga dare. Daga nan zaka daina ci da sha da jima'i, ka shiga kamewa ga barin ci da sha da jima'i, ka shiga azumi. Wannan azumin summa sa'annan Allah ya ce atimmu siyama, ku cika wannan azumin, kamewa ga barin ci da sha da jima'i, ila laili, zuwa ga dare, not zuwa ga magariba, zuwa ga dare. To me dare? Sai sura 36 verse 37, suratu Yasin, tace wa ayatul lahumul lailu, ga aya nan gare su, wato dare. Allah zai define concept, what is night? Sai ce naslahu minhu nahar, muna zare wuni daga jikin dare. In aka zare kwata-kwata, fa izahum muzlimuna, sai ka gansu a cikin duhu. Kenan lokacin da rana ta faɗi ka fita daga wuni, amma baka shiga dare ba, saboda akwai mixture na shigowar dare da yini. To sai an gama zare yini gaba ɗaya, wannan jajajajen sai an ya ɓace, ka shiga dare. Kamar to da wannan lokacin da rana ta faɗi dare bai shigo ba, da can lokacin da alfijir yake to rana bata fito ba, irin su ɗaya, ba dare ba ne ba yini ba ne, sunan su gefen yini guda biyu. To kamar yadda da gefen wuni na farko ya ƙare, rana ta fito, an shiga yini, haka can da gefen wuni na biyu ya ƙare, duhu yayi, an shiga dare. Sura 92 verse 1 ta ce wallahi, shi dare, iza ya gasha, in ya lulluɓe, lullubewar shine shigar daren. Ka gani?
Sura 91, wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jalla, sai ce wal layli fa idza yaghshaha. Dare sai ya lulluɓe rana gaba ɗaya ba a ganin haskenta, aka shiga dare. To ka ji ma'anar dare. Saboda haka a irin wannan lokacin suka zo, dare ya shigo ba sauran haske, suka zo a makare suna kuka da riga da jinin ƙarya a jiki. To kaga isha ta fasaru, waja'u abahum isha'an yabkun wa min ba'di salati al-isha. Yawa.
Malam.
Eh, bari mu ji.
A yi wani tambayar ko dare ya riga ya yi.
Ah, bismillah.
Okay.
Kara.
To akwai kuma akwai na fahimta mana. Akwai kuma ayan da ake maganan ya Yahudawa da Majusawa da Nasarawa, don in suka yi imani da Allah ranar tashar kiyama ba kasu tsoron komai.
Ba ne.
Eh, na mana billahi wa ni'mal wakil. La khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Na manta da farkon gaskiya yadda ayat ta zo. Ana magana da Yahuda da Nasara da Majusawa, in dai suka imani da Allah da ranar tashin kiyama.
Salam. To Alaji da
Imani da Allah da ranar tashin kiyama kasu ji tsoron komai. Ba su da
Aya 62 ba.
Eh.
Innal ladina amanu.
Na'am.
A Bakara. Lalle wanda suka yi imani. Wallazina hadu wan nasara wasabi'ina, ya ce man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To me kenan?
Innal ladzina amanu ko?
Eh, a bari mu ji me kake so.
Ita ce a
Ka kaman Kristoci sun yarda akwai Allah, kuma sun yarda akwai tashin kiyama. Kuma in a cikin sa aka samu wanda ya alkai, wanda ya aikin alkhairi kenan, ba shi samu matsala ba kenan ran tashin kiyama.
Yana cikin matsala.
Yawwa.
Principle na Christianity, sai ka yarda an gicciye Isa. No crucifixion, no Christianity. Rushi kamar musulmi ne a ce bai yarda da Alkur'ani ba, akwai musulunci?
Na babu.
To duk kiristan da ya ce bai yarda an gicciye Annabi Isa ba, Isa ya mutu daga ya tashi daga matattu, ya zubar da jininsa don ya cece shi, ba kirista ba ne. Shi kuma Qur'ani ƙarara ya ƙaryata haka. Allah ya tattara su duka zuba su a wuta, ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Kafirai ne wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Trinity. Ka gano nan?
Na'am.
Ɗaya kenan. Bayan wannan ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Ma'ida aya 72. An mal masihu Isa ibn Maryam illa rasulun qad kana min qabli rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am, unzur kaifa nusarrifu al-ayati thumma zur anna yusrafun. Yace duk mushrikai ne, Allah ya haramta musu aljanna. Ashe a nan abin da Allah yake cewa innal ladzina amanu, lalle musulmi, dan Allah na kira musulmi allazina amanu a zamanin Annabi Muhammad, wanda suka yi imani, wanda suke a tare da Annabi Muhammad kenan. Sai ce kuma wallazina hadu, har Yahudawa ma wanda aka ba a Taura, su ma su zo su haɗu da masu imani. Kaga an samu group biyu. Wannan nasara, ina nasara, su ma su to wanda aka ba su Annabi Isa, wanda aka ba su Linjila. To group ɗin nan guda uku, da allazina amanu da Yahudu da Nasara, wasabi'ina, kaji ma dan ka gane, sabiyan masu bautar rana da wata da ruwa da taurari da sauransu, su ma duk su to. In suka shiga ƙwarya guda gaba ɗaya aka yi musu kuɗin goro. To man amana billahi, duk wanda ya yi imani da Allah a cikin su duka, in dai ka yarda da Allah. Abu na biyu, wal yawmil akhir, ka yarda da ranar ƙarshe, akwai ranar tashin alkiyama, ka amince da ita, ba bi ba. To daga nan bai ce da a shiga aljanna ba, nan imani ya samu. Sai ce wa amila salihan, kuma ya aikata aiki na ƙwarai. Me aiki na ƙwarai? Shine duk abin da Allah ya ce a yi ka rinka yi, duk abin da Allah ya ce a bari ka bari. To dai ka tsinci kanka haka, za ka shiga aljanna. To kiristocin yanzu in akwai su, shin duk abin da Allah ya ce a yi suna yi? Suna zakka da azumi da sallah yadda Qur'ani ya koyar? No! Kenan ba wa amila salihan ba ne.
Sun yi imani da Allah da lahira. Bangare guda kenan. Amma wa amila salihan ba su ba. Can you imagine? A wa amila salihan ɗin nan zaka kula, sai sun yi aiki na kware. Aiki na kwaren ba ni da kai ne za mu ce kaza ne aiki na kware ba, sai in Allah ne yake. Yanzu dan kaga kafiri ya zo ya ba da kyautar ₦1000, kai sai kaga ya aiki na kware. Yiwa take hakan da yi kuma Allah hushin sa yake jima da yi haka, because shi kadai ya san zuciyarsa. Ka gani? Aiki a idanka wani ya aiki kaga yayi na ƙwarai ba shi ke qualifying wannan aiki ya zama na ƙwarai ba, because wani zai iya yin aiki kai a ganin ka kai shirme yayi kuma ya zama aiki na ƙwarai ne. Yanzu ga Malam Yusuf zai iya miƙewa ya sallah yadda Allah ya ce a Qur'ani, wani musulmin ya kalle shi ya ce kai Allah wadare wannan sallah ne. A gurinsa ba aiki ne na ƙwarai ba a gurin wancan din. Ka gane? Amma aiki na ƙwarai ɗin nan sai in Allah ne yake ayi. Duk irin yadda aiki ya kai mai kyau ne a gurinka, in ba Allah ne yake mai kyau ba ne to fa ba mai kyau ba ne. Kalli alwalar mabiya hadisi, kai ma Qur'ani kake bi shi kadai ko? Kalli alwala ta mabiya hadisi, ka kalli alwalan mu musulmi masu bin Qur'ani. Tasu inda hankali za a auna sai ka ga ta fi tamu. Mu a tamu ba a shaƙa hanci ko da da ƙura a ciki. Su ko kaga inda akwai ƙura za a sha a kwakwale kunne, you know? Muku ta a kuskure baki a gani. Amma mu ko tamu abu huɗu Allah ya ce, kuma iya hudun nan ita ce amalus salihu. In kai waccan din duk yadda duniya ta kai da ganinta mai kyau ba amalus salihu bace, don ba Allah ne ce aita. Aiki na ƙwarai bai zama aiki na ƙwarai sai in Allah ne ce ayi, sai kuma ka yi shi yadda Allah ya ce, kuma a lokacin da Allah ya ce, kuma ka yi shi dan Allah, ka mutu kana ji. So da haka ashe wannan da ya ce man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, magana ta gaskiya ita ce gaba ɗaya sun ajiye ra'ayinsu da al'adunsu da ɗabi'a da komai, sun rungumi littafin Allah, sun yi rayuwa yadda Allah ya ce. To fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba tsoro a tare da su, ba bakin ciki, ran kiyama za a shiga aljanna tare da su. Ka gani? Idan ku ba haka ba, da an fassara a matsayin wai da Hausa kawai da kawai da in dai da ka sun ce sun yarda da Allah da lahira, kuma suka yi aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai shine misali suna share kwata kullum, suna kai riguna gidan gajiyayyu, suna zuwa asibiti su ba marasa lafiya. No, ba sa wannan ni da kai ne muke ganin sa aiki na ƙwarai, ba Allah ba, ba yake yake ba. Ka gane? To wannan shine gurin da mun gina akan haka, to mun yi contradicting kanmu. Tunda Qur'ani ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salat. Duk Qur'ani ba inda zaka ji Allah ya goyi bayan a jingina mata da kuma a shiga aljanna. Sun ce Isa na dan Allah ne, sun ce Isa Allah ne. Allah ya ce wannan shirka ce. Kuma innahu man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah faqad harrama Allahu alaihi janna. Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu na wa kuma sa wuta, wa ma lil zalimin min ansar. Kaga sai a ce wannan ayar da wannan sun yi gore kenan. To wannan ba tana cewa kiristoci za su shiga aljanna ba, no. Sai an yi amalu salih, sai an bi Qur'ani, sai an rayu yadda Allah ya shimfiɗa rayuwa a cikin Qur'ani. Shine amalu salih.
Amma kuma an kira su da sunayen su.
Eh.
Kuma in suka riƙe in zaman da sunayen nasu, in suka ci gaba da in suka ci in za su imani da Allah, su yi imani da ranar lahira, kuma su yi aikin da kuma da sunayen nasu. To ni a kan na wannan gawan
Wannan ba suna ba ne ai. Ai hadu allazina hadu nasara duk ba suna ba ne.
Na sani eh, na suna ba babba.
Idan suka yi ka san addinin su sunansa Islam ai. Ai da kansu ahlul kitabin a cikin sumunin farko na izin walaqad wasalna sura number 28 ai sun faɗa. Sura izin 21. Wa idza yutla alaihim, in aka karanta allazina atinahumul kitaba, wanda muka ba su littafi min qablihi tun kafin Qur'ani, hum bihi yu'minuna, su suna ba da gaskiya da Qur'ani. Wa idza yutla alaihim, in aka karanta musu Qur'anin, qalu sai amanna bihi, wannan abin da kake faɗa ai mun yarda da shi. Inna kunna, mu mun kasance min qablihi tun kafin a saukar da shi musulmi, mu mun sallama ai mun miƙa wuya kenan, su musulmi ne dama. Dama shi musulmin ai ma'ana wanda yayi saranda ya miƙa wuya yayi submitting ya yarda Allah shi zai juya rayuwar shi, shikenan kawai.
Ko kiya kanka bai Yahude, Kirista, Nasara, wa dai, Bahaushe, baka tafe ba ma guje wannan kai ta fa. In dai addini ne sunansa miƙa wuya, in ka miƙa kuma sunanka wanda ya miƙa wuya, shikenan. Ka gane?
Na gane.
To haka abin yake. Kirista, Yahudu, wane ne wane ne, kowa ma. To in ba haka ba kana ji hadda sabi ina ba masu bautar rana. A shikenan ba wai ana nufin su ce mun yarda da Allah da lahira su riga aiki na kware suna nan a bautar ranar su kuma su ga aljanna. Na.
Sai kuma malam, sai kuma wata matsala guda ɗaya da take damu na shi ma.
To Allah ya sa.
An ce wa mata sha'una illa an sha Allah.
Eh.
Rabbul alamin.
Eh.
Mutum ba zai sa bai faru ba, dole sai abin da Allah ya so.
Eh. Mutum
Eh, mutum kai ba kai sa abu ya faru ba, kai ba ya ka so wani abu wai ka sa shi ya faru sai abin da Allah ya so.
Wa ma tasha'una, ba ku son ko ba za ku so komai ba illa an ya sha Allah, sai abin da Allah ya so. Haka ce. Ba za ka so ba sai abin da Allah ya so.
Gane ba to.
In za ka so abu, ka so yiwuwar abu, to sai in Allah ya so. Ya kai kake fassara ayin ne, ya ka ɗauke ta da?
Na riƙe ta kaman yanzu da na ji wayan nan Allah ne so ya sa zan aje ta, inda bai so ba zan iya aje ta ba, ba zan dake ta ba.
Ai sai da ka so ka ajiye ko? To son da kai ka ajiye baka so ba sai da Allah ya so, shi ya baka damar kai haka.
Wace Allah ya yau na gane.
Ka gane?
Nake nufi kenan.
Duk abin da zaka yi in ka so shi, to baka so ba sai da Allah ya so tukun. Dan da Allah ya ga dama sai yi ka bulu.
Na'am.
Kaga baka yi saka ajiye waya ba. Shi yasa ya ba mu zabi. Da haka in kai aikin tafiya wuta kai ka so.
Abin da nake nufi ka gane, ina son zana din mala to yanzu
Wannan dan warware malam yana dan ciwo akan lokutan sallah, ana dan warware ne abu.
Na an riga ya bayani, ya riga na gane Na gane da abin da
Duk ka gane lokutan sallah.
A bai gane ba, bai yi tambaya bisa ba.
Shi ana
Shi dai ai akwai abin ke damun shi kuma.
Ba shi ya fito da abin da ke damun shi.
Na ce ka an ce wa sha'una illa insha Allah, kuma ake maganan
Kamar sha'a fa mimi.
A ba nan ba, inda ake maganan likai la ta'sa before likai la ta'sa alama fa daga malaka fa bima ata an kafin nan.
Ma asaba kenan min musibatin.
Yawa, ma sami wata mutum illa an yasha illa bi iznillah. To ka yadda na fahimta kaman da abin da ya faru Allah ne tsara shi ya faru haka, mutum ba zai canza ba.
Kamar abu mai mummuna ko mai kyau.
Kuma ni Allah ne haka ya tsara shi kafin ya faru ma Allah ya sani.
Haka yake.
So in abin da ke cewa shi shine yanzu kaman Krista yanzu baya zai haka Allah yi shi, idan Krista zai mutu ya shiga wuta haka Allah ya yi shi, baya zai.
Destiny kake so kai.
Na'am, eh.
Kaddara irin ta yan hadisi.
Eh.
Kamar yanzu mutum ya je zina, Allah ne sa shi yayi.
Allah ya riga ya tsara dama haka.
Ai ya tsara ko ya
komai.
Allah ya tsara sai ya aikata haka.
Sai ya aikata haka.
Amma wala yarda.
Kuma sannan Allah ya tsara za ka yi kuma ya zo ce ka kai.
A abin da ke abin ga kamar yadda Allah ya riga Allah ya ce ba abin da zai faru.
Fi kitabin ko.
Ba gane ba.
Allah ya riga ya tsara dama.
Da aka ji.
Na'am.
Yanzu ga mota da bature ya ta misali, sai aka yi guda 1000 rana ɗaya, sai aka ba su expiry date cewa akwai ka'idoji, za a riƙa zuba ruwa a lagireto, za a riƙa juyan bakin mai, za a riƙa gejin taya, za a riƙa zuba mata mai, za a sa man power steering, za duka da ka'idojinta. Sai bature kowace ya bata kamar shekara 10, za ta shekara 10 ba ta kawo matsala ba. Guda 1000 nan sai aka sayar da mutane 1000 daban-daban a ƙasashe daban-daban.
Na'am.
Kana jin gaba ɗaya motocin nan a rana ɗaya za su lalace?
A za su lalace rana ɗaya ba.
Sai ta wani tara gargaje, ta wani kuma kaga kamar yau aka ɓare ta. Haka yake?
Haka yake.
Cewar an ba ta shekara 10 ba shi ke nuna cewa gobe in an yi gudu a 240
Ba lallacewa.
Ba ta gudu 240 kuma ba birki.
Na'am.
A kan titi busy road, kuma da daddare direban baya gani sosai, ana mugun ruwan sama, titin kuma ya farfashe.
Na'am.
Tarwatsin kenan.
Kaga direba ya fada ya wala ya hango mutuwa kawai ko wala wala kaga in ta gargaje.
Kacaccali.
To ya kenan wanda ita shi ya so a yi, tunda shi ya mata maleji 240.
Kaga da bai maleji 240 da ba za a yi wannan gudun ba. Kaga shi yayi.
Na'am.
Da bai so da ba za a yi gudun ba, amma ya yi ta da gudun. To amma sai ya kafa doka kuma ya ce to speed limit kada ya wuce 120 akan babban hanya ko 110 ko kaza. Ya kawo ƙa'idojin nan, an bi za a zauna lafiya. Yanzu da ni da kai, ka gane, Allah ya ba mu iko da zaɓi da komai. Yau ɗin nan za mu iya zuwa mu sata, za mu iya shan giya. In kana da kuɗi, ina da kuɗi, mu je mu zina. Allah ba zai riƙe mu ya ce kar ku je ba. Amma ya ba mu lafiya, ya ba mu rai da hankali, amma ya sa muka san gidajen karuwai da gidan giya da gidan iskanci da gidan, kuma ga mu muna sana'a, muna da kuɗin. Wannan ya nuna ya ba mu kuɗi don mu je mu aiki. Sai i koma gefe ice wala taqrabu zina, ya hana karkai, karkai sata, karka sha giya. So aka in ka je ka sha, da ya ga dama ba za ka yi ba, sai yi ka katako. Amma baka cikakken zaɓi. Ita ta wuni shine ya so ya baka zaɓi. Zaɓin da i baka, kana da ikon ka zaɓi mai kyau ko mara kyau, shine son nashi. Da haka baka isa ka yi mai kyau ko mara kyau ba sai ya so. Son kuma tun kan ayyuka ne, min qabli an nabra'aha, tun kan ya halicci duniyar ya kaddara kai zai baka free will, zai baka cikakken zaɓi na kai abin da ka ga dama, yanci kenan. Amma sai izo yayi restricting, ya ce to kar kai kaza, nan bala'i ne, kar ka bi hanya, nan kuma alheri ne, ka bi ka nema. Saboda haka dan ya wayar da kanka sai ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk abin da ya same ka mai kyau daga Allah ne, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, in mummuna ya same ka daga gare ka ne.
Ko kuma inda ya ce kuma ko duka din ma daga gurin shi.
A gurin ne ma ai ma'anar duka daga gurinsa ne, shi yayi masifa, shi yayi bala'i, duka daga gurinsa suke, shi ya kirkiro.
Shi yayi masifa, shi yayi abin ƙwarai.
Eh, shi yayi alheri, yayi sharri, shi ya kirkiri buhun nasara da buhun asara. Amma sai ya ce wannan hanyar ana zuwa a samu sharri, kuma na hana ka bi. Wannan hanyar kuma ana bi a samu alheri, kuma na umarce ka ka bi. Kaga shi yayi su, amma ya ce ka bi nan, ya ce ka bi nan. Haka inda ya hana ka in ka bi, kai ka ja kanka. Amma fa duka daga gare shi suke. Ka kaje da abin yake.
To yanzu ai amma shi Allah a cikin Qur'ani cewa yayi ma asabaka min musibatin fa bi izni, sorry.
Ma asabi musibatin illa bi iznillah.
Eh, inda nake kan na kawo dazun nan nake cewa likala ta asau, likala ta asau alama fatakum.
Eh, ita ce lafi min qabla an nabra'a.
Yanzu ka ga idan ina tafiya ne da wannan wayar ta, ko kuma yanzu mun tashi nan sai a ɗauke ta. Na ka ɗauke ni yanzu tafiya.
Eh, dama Allah ya shimfiɗa in ka zama careless, baka kulawa, zaka bata. Wallahi carelessness ne. To ni me yasa ban bata ba?
Amma akwai wanda ma is not careless kuma za a ɗauka mashi abu.
A'a, he is not careless kullum, amma at that moment he is careless. Kwarai kuwa. A wannan ai is a fact.
Ba da ƙarfi aka za ƙwace ma ba.
Ai you can dispute it. Cewa kullum ka zo makaranta kana tafiya da wayarka, rana ɗaya ne ka bata a nan. To in kai mai kulawa ne a kullum, on that very day you are careless. Wannan is undisputable, haka magana take. Duk lokacin da ka kasance kana cin abinci kullum, rana ɗaya sai ka ƙi ci. To a wannan ranar da baka ci ba, kai ka so. Haka abin yake. Bari ka ji. Shin idan duk abin da kai Allah ne ya kaddara kai, me amfanin saukar da Qur'ani? Tunda Allah tun kan yi ka ya san dan wuta ne kai.
Shine.
Dan me zai wahala da kai ce kai sallah, kai azumi, kai zakka?
Shine matsalan to.
To kaga ba haka abin yake ba shi.
Amma malam ka Allah ya jefa shi, shi ke shirye da wanda ya so.
A'a, ba bai taɓa faɗa. Me yake nufi?
Shi
Yana shiryar da man yasha'u a cikin ku wanda ya so, ba wanda Allah ya so ba. Shi Allah ya hadi, yana shiryarwa, aikinsa ne ya shiryar. Wa yake shiryarwa? Man yasha'u a cikin ku wanda yake son ya shirya, sai Allah ya shirye da shi. Yana batar da wanda ya so a cikin ku, wanda ya so ya bata, sai Allah ya batar da shi.
Amma kuma wa ma tasha'una illa in sha Allah din ai.
To ai mun gama da wannan tun a farkon karatun.
Eh, To ai idan mutum ta mutum zai so bayan Allah bai so ba din.
ba ita kamar gama ba. Inda ya so ai
Mutum ba zai so ba.
Ai shi Allah ya so tun kan a duniyar. Shine ya baka zaki. Ai shi ya ga da sonsa shine ya baka zaɓi. Yanzu da bai so ba, sama ai bai bata zaɓi ba. Qala ta ataina ai da bai so ba, bai ba dutse zaɓi ba. Ko iso ko kai so sai yayi. Ruwa ko iso ko kai iso sai ya sako in ta yayi. Bai da zaɓi. Amma kai kana da zaɓin kai sallah ko ka ki.
Wannan zaɓin shine Allah ya so ya baka. To tun da ya so, duk abin da zaka yi da wannan zaɓin baka yi shi ba sai da ya so ya baka zaɓin tukun.
To akwai kuma inda ya ce, inda Allah ya ce laqad katabna fil kitabi, sorry, inda aka sha an rubuta mu Yahuda ko bani Isra'ila ne la tufsiduna fil ardi marratayn. Inda aka ce, na yawan ta yadda ayata zuwa actually, amma na dai karanta an magana an rubuta musu cewa
La tufsiduna fil ardi marratayn wa la ta'aluna uluwan kabira.
Na'am. Shi wannan to shi Na'am.
Ba ta ya rubuta musu. Cewa wa qadaina ila bani Isra'ila, mun hukunta zuwa ga bani Isra'ila fil kitabi, a cikin littafi, la tufsidunna fil ardi marratayn, lalle za ku yi barna a cikin ƙasa har sau biyu. Nan ba sha akai za a tirsasa su su yi barna ba. Allah yana ba da tabbacin za su yi haka, saboda me? Shi ya san jiya, ya san yau, ya san gobe. Shi Allah ba sai an yi abu yake sani ba, ya san za su yi, ya ce lalle za ku yi, kuma a zuba ido a gani. Wani lokacin yayin da suka yi.
Saboda Allah ya riga ya rubuta.
Ba ya rubuta, kai kake cewa ya rubuta fa, shi bai ce ya rubuta ba. Kace katabna, ba katabna ba ne, kai wa qabaina ila bani Isra'ila, ba mun rubuta ba ne. Ka kula da kyau, ba Allah ya rubuta ce don dole dole ya kun yi barna ba. Shi da Allah baya son barna, ya ce inna Allah la ya'muru bil fahsha. Shi da baya so kuma hani ma yake yi. Kamar kai ne yanzu in kana da yara zaka fita, sai kace kada wanda ya fita, amma a zuciyarka ka tabbatar Bello ya fita saboda sanin hali. Sai ka fita, sai kace amma na tabbatar kai sai ka fita, amma na ga mu kan ku fita, ka fitan kuma ya fita, sanin hali. To shi Allah, kai mutum ma kana iya predicting, balle Allah. Shi ba predicting yayi ba, ya san sai sun yi. Ba wace musu yayi na tilasta muku sai kun yi ba. Allah baya tirsasa mutum ya aikata abu. Akwai cikakken yanci na rayuwa a Qur'ani. Ya ce faman sha'a falyumin wa man sha'a fa ne kenan da Hausa, faman sha'a Waye mai son nan?
wanda ya so.
Allah ne?
Kai dan wanda kai dan a ai ba abin da ke malam dama ba ina nufin wai babu duk wannan ba ne. Ina nufin akwai su din, amma I need to me it's contradict they contradict each other.
To in dai zai contradict kenan Allah ya magana ya warware.
Yawwa, wannan
sai ka fitar da musulunci kawai kenan, Allah ma bai iya magana ba. Kaka kare yadda da shi. In ni ne kai da na bar addinin. Mutukar Allah zai magana a nan ya ka ji ya warware a can, ya ce ja a nan, ya ce fari a can, ba ni ba shi wallahi.
A shin jiga maka to ni abin da matsalar nake samu kenan.
Wallahi shawara ta shine kawai ka ba addini.
Jibo.
Ah, baka gane ba cewa ya fa iya gane wata contradiction ne. Kuma na gaya maka kai Allah ya gaya maka shi ya ɗauki zaɓi ya baka, sai da ya so sannan ya baka zaɓin. Haka ne? Wannan zaɓin da ya baka kuma yanzu kai kake amfani da shi. Yace ba abin da zaka so sai shi da ya so tukunna. Tunda da bai so ba, na maimaita wannan sau nawa kake so in faɗa. Na ce da bai so ba da sai yi ka bulo, da bai so ba da sai yi ka katako. Duk na faɗi wannan ɗazu. To sau nawa zan ta maimaita wannan? Sansa shine ya baka zaɓi. Yanzu kuma san ya rage naka. Amma yanzu in ka sha giya ba Allah ne so ka sha giya ba, ya hana. Amma sai da ya so sannan ka sha, saboda da bai so ba wallahi sai yi ka babur, sai dai ka shafe ta. Amma da ka yayi ka mutum ya so ya baka zaɓi, da haka yanzu ya rage naka kai zaɓi ko kake zaɓi. A makaranta malami ne fa guda zai shigo aji yara 40 ya koya musu tsawon sati 14, 14 weeks, ya musu test, ya musu assignment, ya ba su CA. Bai ware wani ya koya masa a koyi ba, lacca iri ɗaya musu a sansa kowa ya ci. Ya kafa doka yake a zo da wuri, kar ai kaza, ku yi karatu, ku yi kaza, ya faɗi yadda za a ci jarabawarsa. Wannan ya je ya bacci, kai ka je ka kwana kana karatu, aka yi jarabawa kai ka ci, shi ya faɗi. Domin me shi ya kada shi? Kai shi ci da kai gaba. Amma da bai so kai ma ka cin ba tun farko sai ya koya maka, ko ana gaba sai koya maka yamma. Son shi Allah tun kan ayyuka ya shirya zai baka zaɓi. Wannan zaɓin shine san da yayi. Dan haka duk abin da zaka zaɓa ba zaka zaɓa ba sai da ya so tukun. Shi ya ga dama ya baka zaɓi. Kaga manyan sha'unsa kenan. Da haka wa mata sha'una baka isa ka so wani abu ba. Da ya ce fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, to ba za ka sha'a din ka zama kafiri ba, ba za ka sha'a ka zama musulmi ba, sai da ya so tukunna, saboda shi ya ga dama ya baka zaɓi.
Da yake mutum ya baka zaɓi. Da haka da ya ce la ikraha fid din, da ya baka wannan zaɓin, kaga shine ya ga dama ka zaɓi baki ko fari. To sai aka toyo kuma dan adalcinsa sai ce to in ka zaɓi baki zai kai ka wuta, da haka na hana. Yace wala yarda li ibadihi al-kufra, bai amince bai yadda bayinsa su kafirci ba.
Na malami.
Duk da yayi su ya ba su zaɓi.
Ina malami.
Amma musulunci ba ya ce wa raditu lakumul islam dinan. Duk da haka Allah bai wanke kansa ba, na yadda ku yi musulunci, ban yadda ku yi kafirci ba, yadda kenan. Amma izini ba da dama, cikakken yanci, ya baka cikakken yanci ko kai musulunci ko kai kafirci, wannan kai ka shafa. Amma in dai ka sa akwai bambanci tsakanin yadda da izini. Yanzu ya baka izini, akwai izini zaka iya shan giya, amma kuma bai yadda ba. Ma'ana kana da damar yi amma ba za ka yi ba. Wannan motar tawa zan iya kai ta 200 daga nan zuwa Kano, ina da dama dan malejin ina taka zai kai ko da zan mutu, ina da wannan damar amma ba zan yi ba. Haka kana da damar ka sha giya, Allah ya baka damar ka sha giya, amma ya hana ka kuma bai amince ba, bai amince ba, ba da yardarsa ba. Amma kana da damar yi amma bai amince ba. Dokar Najeriya bata baka dama a matsayin ɗan ƙasa kai juyin mulki ba, doka bata yadda ba, amma kuma zaka iya yi, dan wasu ma sun yi. Cewar kar a yi din bata nuna ba za a iya ba. Da aka ce in za ka yi tuƙi ka sa belt, doka ce, doka bata yadda kai tuƙi ba seat belt ba, kenan doka bata baka dama ba, amma fa kuma za ka iya yi. Ka kula da irin wannan abu, wanda zai iya yin abu ai dama shi ake hanawa. Yanzu wani yaron ka ce da shi kai ya fashi da makami, ya ma san me ya fashi da makami? Ai dama da Allah ya ce kaka sha giya, ya san ya baka damar shan ne zaka iya, to sai ce kar ka yi. Ka kula da wannan abun guda biyu. Ya so ba za ka so ka ba sai yadda ya so tukun, dan shi ya baka damar. Amma fa bai baka izini ba, bai yarda ba, bai amince ba, amma ya tanadi hukunci in kai.
Shi da muka
Kuma wannan shine adalci. Inda Allah gaba ɗaya ya yi mu a matsayin dole dole sai kai musulunci, kenan in ya baka aljanna ba burgewa a ciki. Kuma in yayi mu kafirai dole ya mun yi kafirci, in ya samu a wuta ba burgewa nan ma a ciki.
Malam, wurin a cikin sarsu kazu da aka ce wa ta kulan da sha'in ni fa'ilin zalan gadan illa an yasha Allah. To me ake so kenan?
Ai ka san shi Allah haka yake al'amuransa. Yace kar ka ce gobe zan yi abu kaza, ka ce sai abin da Allah ya so. Dan a yanzu kai baka san me zai faru gobe ba. Yanzu yiwa take ka ce me alƙawari kai ka ce gobe za ka zo Kano gurina, da sassafe sai babanka ya mutu a asibiti, kuma dama kai kake jinyarsa, zai iya wahala ka je Kano, wataƙila za ka tsaya gurin ƙoƙarin binne shi, baka san me zai faru a gobe ba. Da haka in ka ɗauki, in ka ce zan yi kaza gobe, baka sa Allah a ciki ba, goben ta yi baka yi ba, ya ka zo mutumin banza a gurin wanda kai alƙawarin, kuma ka saba wa Allah. Amma ka miƙa Allah al'amarin, sai abin da Allah ya so, tunda baka san goben ba ai.
Shi ya san gobe.
Shi Allah shi ya san gobe, kai baka san gobe, shi ya san gobe. Inda ka san gobe, in ga maka da kowa ya san gobe ko da ba wanda zai shiga wuta.
Malam, shi faɗin illa insha Allah an zama sauƙi kenan.
Eh?
An zama sauƙi kenan faɗin illa insha Allah.
Eh, illa an yasha Allah, ka sa Allah a ciki. Kuma ibada ce, tunda ya ce a faɗa a faɗa din kawai.
Wato amma in dai na tashi lafiya lau gobe ya kamata in
Kaga Allah ya so kenan. Da kace sai abin da Allah ya so, to ya so ka ji.
In kuma an samu matsala
To sai ka sanar.
To ban da laifi kenan.
Yi mana.
Sai in bashi uzuri.
Ai dama, eh mana.
To daman yi da
Dama ni kai ka san ban ni ban san gobe ba. Ban san ne gobe za ta zo ba. Ko ka ce gobe za ka yi kaza, kawai goben a tashi da kafiyu. Magana. Kawai ai wani abu da dare baka sani ba a area ku a ce to 6 to 6. Alquran.
Lokutan sallan duk ka gane sallan.
Na gane.
Malam, wannan littafi ga da malamin ga malamin da baka da malamin magana.
Yanzu sallan guda uku ne malam. Yanda yake guda uku ne haka su ma a according to Qur'an haka suke.
Ya ce Ya ce ka ce Ya ce ka ce Allah ba ya sa mutum ya yi laifi, sai zo da ga aya wa man yudlil wa man yudlillahu
Haka.
Wa man yudlilillahu, wanda Allah ya batar da shi, fa ma lahu min had, bai da mai shirya. Gaskiya ne ai.
Shiga cikin wannan magana.
Wa man yudlilillahu, wanda Allah ya batar da shi, fa ma lahu min hadin, ba shi da wanda zai shirya da shi. Gaskiya ne ai, yana ɗaya daga cikin ayyukan Allah batarwa. To wa yake batarwa? Man yasha'u, wanda ke son ya bata. Sai ka so ka batan sai ya batar da kai. Wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun. Yana shiryewa, wa yake shiryewa? Man yasha'u, wanda yake son ya shiryu. Shi aikin Allah shine ko baki ko fari, duk wanda ka zaba a shirye yake taimaka maka. In ka ce bata sai batar da kai, in ka ce shiriya sai shiryar da kai. Kaga yayi balance. Wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wanda suka shiru sai innahum fityatun amanu bi rabbihim tukunna, sannan wazidnahum huda. Haka kawai ka taba ganin dan giya barawo ya ce ba shi ba addini, Allah ya masa karfa karfa dole sai ya je masallaci, ina ruwan Allah da shi? Ka taba ganin wanda kullun aikinsa Qur'ani, kullun so yake ya gane addini, kuma kawai Allah ya ɗauke shi ya kai cikin ɗan fashi ya zama ɗan fashi rana ɗaya? Wallahi ba Allah baya haka, baya haka Allah. Wato abin da ka zaɓa wa kanka a kai Allah zai taimake ka. Kwarai kuwa, abin da kake so.
Kuma in mace ya zaɓi batan ya ɓata ɗan ba wanda ya isa shirye da shi.
Babu.
Wallahi.
Dama in dai Allah bai shirya da kai ba kuma da duniya ba zai shirya.
Wallahi babu shi. Salam. Illa ma sha Allah. Malam mun gode malam. Allah.